نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na tara yau uku a wajen wasu huɗu ga watan Rajab, watan bakwai, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 15 ga watan 1 shekarar 2024. Da ikon Allah za mu tashi a hadisi na 13, idan da lokaci mu ɗauki hadda na 14, Allah ka ba mu iko. Malam ya ce: الحديث الثالث عشر، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. هذا الحديث رواه البخاري ومسلم. ما لا يتي الحديث الثالث عشر، حديث نقوم شاؤكو، وعن عبد الله ابن عمر، daga Abdullahi dan Umar ibn Khattab dan Khattab radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su da baban da dan, kala yace: raqitu yawman ala baiti Hafsa, wata rana na hau kan ɗakin Hafsa, fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajata, sai daga annabi sallam yaqdi hajatahu, yana biyan bukatarta ko yana biyan bukatarsa, mustaqbil shami, yana fuskantar ƙasar Sham, mustadbir Ka'aba, ya juya Ka'aba baya. Wannan shine tarjama game da wannan hadisi. Sai mu ɗauki at-takhrij. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 145, da kuma hadisi mai lamba 148, da hadisi mai lamba 149. Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 266 da hadisi mai lamba 62. Sai tarjama game da Abdullahi dan Umar, shine Abu Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin Khattab Al-Adawi Al-Qurashi. An haifi wannan bawan Allah a shekara 2 kafin aiko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya riga mahaifinsa karɓar addinin musulunci, kuma ya riga mahaifinsa yin hijira daga garin Makka zuwa Madina. Abdullahi dan Umar ya kasance min sigaris sahaba, cikin sahabbai ƙanana, bai yaƙin Badar ba, bai yaƙin Uhud ba, li saghari sinnihi, saboda ƙarancin shekarunsa. Yaƙin da ya fara shine yaƙin Khandaq, yaƙin gwalgwalo da aka yi shi a garin Madina. Wannan bawan Allah ya kasance mai yawan kwaikwayon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki za mu ji irin bayani na wannan hadisi, kwaikwayon ma'aikin sallam a ko da wani hali. Ya kasance duk abin da sallam yana yi, idan na kansa, kunnensa na wajensa. Nana Aisha take cewa Abdullahi dan Umar ya daga cikin wanda suka fi kowa kwaikwayon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai abin ma da yake ba addini ba, Abdullahi dan Umar za a gan shi shine a gaba. In dai aka ce annabi sallam ya yi shi, zai yi shi. Ya kasance za su tafi Makka, annabi sallam sai ya ratse ya tafi wajen gindin wata bishiya ya zauna. Shi ma duk lokacin da ya tafi daga Madina zai tafi Makka, in ya zo wajen bishiyar sai ya ratse ya zauna, sannan ya ci gaba tafiyarsa. Gashi dai ratsewar a zauna gindin bishiya ba addini ba ne, amma bawan Allah nan sai ya aikata. Abdullahi dan Umar, sai na Uthman ya bashi alƙalanci ya ƙi karɓa. Ya ce saboda me ce? Saboda ya ce sallam ya ce wato alƙalai guda uku ne, biyu a wuta, ɗaya aljanna. Ya ce baya so karɓa. Mutum ne mai ƙanƙan da kai, baya shiga cikin fitina, baya shiga cikin hargitsi. Yaƙunan da aka yi tsakanin sahabbai bai fada ciki ba, bai shiga ciki ba. Yana cikin waɗanda suke gaba wajen hana Hussein tafiya ƙasar Iraq, har sai da tattaki ya bi shi har hanya don ya dawo da shi, amma Allah bai nufa ba. Da shi aka je buɗe Qadisiyya, sannan yaƙin wato ƙasar Iraq da shi aka yi, sannan shi aka buɗe Afirka, ya je yaƙin Afirka har sau biyu. Sannan ya zo ya ba da ilimi, ya ba da darasi Ya haddace hadisai ko arwato hadisai wajen 2630 daga hannunsa. Bawan Allah ne mai hidima, Allah ya bashi tsawon rai, Allah ɗauke sa a shekara ta 73 a wajen yadda wasu malamai suka faɗa. Wannan shine a taƙaice game da tarjama ta Abdullahi dan Umar. Ya kasance idan zai fita daga gari sai je gaishe da Annabi sallam, ya mage sallam sallama, ce assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, assalamu alaika ya abati ko ya abi Umar ibn Khattab. Shi ya sa wannan in ya dawo daga tafiyar je Annabi sallama, yau sai na Abubakar, sai na Umar, saboda ɗaki ɗaya ne, ɗakin nan Aisha duk aka aje su. To shine yanzu aka ɗauki wannan ziyarar, amma da sahabbai ba sa wata ziyara. Yanzu hawan su ma suna ganin cewa in ka zo Madina ba kai wannan gaisuwar ba, kamar baka da aikin hajji ne ko kuma baka da ziyara. To idan muka ɗauki wannan hadisi muka shiga cikin bayani game da sharhinsa, malam ya ce daga Abdullahi dan Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara da a gare shi, ko Allah ya ƙara da a gare su da baban da ɗan. Wannan shine tarbiyya da ladabi. Qala ya ce raqitu yawman, raqitu min raqqa yuraqi wa yartaqi. Akwai almirqa, akwai almarqa. Wato almirqa ko marqa shine abin hawa wanda aka samu almishka. To nan min arruqi hawa, ay as-su'ud. Raqitu bi ma'ana sa'adtu, na hau. Yawman wata rana, ala baiti Hafsa, na hau kan bait. Lafazin bait ana ɗora shi akan gida ko a ɗaki. Akwai mutanen da ba su da gida sai ɗaki. Ɗaki ne, a ɗakin ake dafa abinci, wanka ne kaɗai ba a yi, amma bacci da dafa abinci duk a ɗaki ake. Gidajen mutanen da za ka kira shi bait. In kuma za a yi biyan buƙata babban sai a tafi bayan gari can nesa. To haka bait kenan. Ya zo a wutar wayar ala zahri baiti lana, ala zahri baitin lana, akan wani gida namu ko gidan da yake namu. Wata ruwayar ala zahri baitina, baitin lana ko baitina, duk ruwaya ce ta inganta a cikin sahih. To malamai suka ce gidansu ne ba gidansu ba ne, kamar da ruwaya ta ce ala baiti Hafsa, a gidan Hafsa. Ta kaka zai mai da gidan Hafsa gidansa? Ala baitin lana ko baitina? Suka ce saboda shi dan uwanta ne shaqiq, da ta rasu shine kawai ya gaje ta. Ɗan uwansa wanda suke min abin ba su gaje ta ba sai shi Abdullahi da Mas'ud, shine shaqiqul laha. So aka bi itibar ita ƴan uwarsa ce, gidan ƴan uwarka gidanka ne. A sallam shine mijinta ya bata gida zaman da ita. Shi yasa ake cewa uwar gida ita ce mai gidan. Za ka iya zuwa kai tunƙaho da gidan yayarka ko gidan ƙanwarka, sai dai ba a ce ka shiga ko'ina da ko'ina ba. Ka sai yanzu shiga ake ko'ina, a shiga ɗakin miji a buɗe masa durowa, a duk wannan bai dace ba. Kowa da privacy. Tabbas shigo gidan kai sallama, ita ma akwai lokacin da baka same ta ba, baka shiga inda take ba, in tana kintsa baka shiga ba, tana shafa mai bai halta ka shiga ba, ko tana wanka. To komai akwai dokoki. Amma yadda wani za a zo a dakatar da shi sai da izini, ba a shiga sai da sallama, kai za ka iya shiga kai sallama ka shiga. Amma shi wancan dole sai an san ma waye shi. Waƙa ala baiti Hafsa, Hafsa binta Umar ibn al-Khattab. Yace raqitu, ba mu san me yasa ya hau ba, imma dan ya duba mai maki sallam yake yi dan ya samu tarbiyya da ilimi, ko kuma kawai ya hau ne. Tana shi Abdullahi dan Umar lokacin da aka yi yaƙin Khandaq shekararsa 15, to haka ba shi da shekaru da yawa. Kuma yaro dan shekara 15 zai iya haye-haye, ya hau can ya hau nan. Ya ce fara aitu, sai na gama ake sallam ya qadi hajata, yana biyan bukatarsa. Alama cewa lallai idan zaka biya buƙata akwai ladabi. Akwai wani in zai biya buƙata sai ya cire sama ya cire ƙasa. Me sama rigarsa, ƙasa ya cire wando gaba kida, ya yi zindir, ya fi nutsuwa wai. To wace nutsuwa? To ga idan ya kasance wajen abu da yake, wani hau sama zai hango ka. Yasa ake sa doka tsarin ci gaban gidaje na birane, ba ko ina ake yin bene ba. Akwai gida idan aka yi shi bene a tsakiyar unguwa masu gidaje hawa daidai, Kana taga kana hango gidan mutum, al'aura ce, bai halatta ba. Ka ci haƙƙinsu, ka kalli abin da Allah ya haramta. Yanzu suka kai ka ƙara, dole hukuma ta ce a baje gidan nan, in ma a mai da shi gida wato hawa ɗaya, ko kuma mutum ya canza gidansa. Saboda haka ya ce sai ga sallam yaqdi hajatahu, yana biyan buƙatarsa. Nan baya buƙatar tafsil, almuhim biyan buƙata ko menene. Mustaqbil sham, yana fuskantar ƙasar Sham. Lafazin Sham, yi bayani akan ƙasar Sham, shine duk abin da ya hada da Syria, Suriya da Larabci, da Jordan, Urdun kenan, da Lubnan da Lebanon. Sannan za ka iya hada da Palestine, tunda duk ƙasar Sham ce, duk suna ciki. Wato sallam yana fuskantar ƙasar Sham da biyan buƙatarsa. Sannan mustadbir ka'aba, ya juya Ka'aba baya. Wannan hadisi ingantacce ne, ba shi da matsala, mun riga mun karanta shi. Idan ba a manta ba, mun karanta hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wani sallam ya hana cewa idan mutum ya zo biyan bukatarsa kada ya fuskanci alƙibla da gha'itin wala bawl. Bai halatta ba ka fuskanci alƙibla da bawalinka da ga'iɗinka. Kaga wannan am ne, sawa'un a gini ne ko kuma sawa'un a sahara, a daji. Sannan bai halatta mutum ya juya mata baya ba. Kada kalli alƙibla da bawali da ga'iɗi, kada ka juya mata baya. Me ya kamata ka yi? Walakin sharriqu aw gharribu, sai dai mutum ya kalli wato gabas ko kuma ya kalli mafaɗar rana. Wannan hadisin yana magana ne akan mutanen Madina. To wanda ba ɗan Madina ba, me ya kamata yi? Sai kalli kudu ko ya kalli arewa. To sai kasance wannan hadisin ya saba da hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari an sallam yana haɗawa idan ka zo biyan bukatarka kada ka fuskanci alƙibla ko kada ka juya mata baya da biyan bukatarka. Abdullahi dan Umar kuma ya hau bene ya sallam yana biyan bukatarsa, yana fuskantar Sham, ya juya alƙibla baya. Kaga wannan aikin kamar ya saba da umarnin sallam ne. Sai aka samu sabanin malamai akai mai ɗimbin yawa. Imamu Shaukani ya kawo wannan saɓani a cikin Nail Autar wajen kashe-kashe har guda takwas. To amma zan faɗi mafi girma, mafi hujja a ciki wanda za su amfane mu a cikin wannan saɓani. Kauli na farko shine kaulin waɗanda suka ce wato haramun ne ka fuskanci alƙibla, wato at-tahrimu mutlaqan, a haramta ga baki ɗaya. Haramun ne ka fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya, sawa'un a cikin gari ne da gidaje da komai da komai, ko kuma a fili sahara fetal wanda fili ne ba abin da ya kare ka, ko a cikin daji. To idan kana cikin gini, gini ya kare ka, akwai ginin gidanka, akwai katangarwa ne da ginin wane da gidaje jama'a sun kare ka da fuskantar alƙibla kai tsaye. Amma idan kana daji fa, wajen abu ɗaya yake. Wannan maganar kamar maganar Allah ga misali sa wato sutura wajen mai sallah. Yaushe ne sutura ta zama wajiba? Ga mutumin da ya yi sallah a gurin da za a iya wuce ta gabansa. Amma ka samu sahara katuwa a gabanka, ba dan adam a wajen, ba ka buƙatar sa sutura. Ko da wuya ga mutum ya wuce, balantana dabba. To daidai yake da kiran sallah. Shi ma me yasa ake kiran sallah? Lil i'lan, announcement ne, calling the attention of the people, ka jawo hankalin mutane, ta'alu ila salah, halumu ila salah, ku zo ku yi sallah. To amma a daji fa, a sahara fa, ba kowa, in banda kai da raƙuminka ko da dabbaka ko da motarka, ba wanda zai ji ka. To a nan ba sharadi ban shiga kira sallah, za ka yi ta da iƙamarka, ita ma ka kabbara ka yi sallaka, ba sai ka yi wannan ba. Saka wannan kauli da suka ce haramun ne ga baki ɗaya mutum ya fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya, mutlaqan haramun ne. Da cikin wanda suka faɗi wannan kauli a cikin sahabbai akwai Abi Ayyub al-Ansari, ma abucin hadisin makaranta wancan lokaci. Asalin ce idan ɗayan ku ya zo biyan buƙatarsa, to lalle kada ya fuskanci alƙibla da bawali da gayadi, kuma kada juya musu baya. To ra'ayinsa ne. Ibn Hazm ya rawaito ruwaya daga wajen wato Abu Huraira da Abdullah bin Mas'ud da kuma Suraqa bin Malik, duk sun faɗi wannan ra'ayi. Idan aka zo daga cikin manya-manyan malamai akwai su Mujahid sun da wannan ra'ayi, Ibrahim Nakhai shi ma ya da wannan ra'ayi, Imamu Sufyan al-Thawri shi ma ra'ayinsa kenan mutlaqan, sawa'un a gida ne, kamar ka je gidana sai ka fuskanci ban ɗakin inda aka saita tukunyar, Kusan yanzu ban ɗakin tukunya suke sawa, wannan tukunyar zaman ta tsugunawa ko ta zama kamar kujera. In kuma ta gargajiya ce, rami ne kawai a tsakiya, to a rami na tsakiya sai ka kalli ina ce alƙibla, ka tabbata ina ce alƙibla. Nan ce alƙibla, to sai ka kalli nan ko nan, kar ka juya alƙibla ba, kada kalli ta. Idan ma sahara ka je, ka tabbata ina ce alƙibla, nan ce alƙibla, to kalli nan ko kalli nan. Idan mutum ya yi haramci. Hadisan Abu Ayyub me yake cewa? Yace da muka zo ƙasar Sham sai muka ga ban ɗakin su me yana kallon alƙibla. Yace sai mu shiga ciki, sai mu karkace wa nastaghfirullah. Dole sai ka karkace. Kaga karkace ma zaka shiga cikin bacin rai, ka fito cikin bacin rai. Da an bani zai shiga ban ɗaki yana cikin farin ciki, to ka shiga cikin emergency, ka fito cikin me emergency, ka shiga a karkace, kai a karkace ba nutsuwa. Saboda me? Yana ganin haramun ne mutum ya kalli alƙibla ko da gida ne da ban ɗaki a bisa tsari. A bisa wannan ra'ayi Sheikh Islam bin Taymiyyah shi ma ya ɗauka da ɗalibinsa Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya nasara wannan ra'ayi, ya kawo hujjoji a ciki. Shi kuma Ibn Hazm a cikin Muhalla ya kawo hujjoji, ya ruguza ra'ayin shauran. Wannan shine ƙauye na farko. Ƙauye na biyu shine ƙauyen suka ce wato allazina jawazuhu mutlaqan, suka ce ya halatta, aljawaz mutlaqan ya halatta. Suka hadisin Abi Ayyub an sallam ya hana, suka hadisin Abdullahi dan Umar ya hau ya ga Annabi sallam yayi, shikenan suka ce wannan ya goge wannan, wannan nasikh wal mansukh. Na farko da muka ambata akwai ra'ayin Imam Ahmad, a wannan kuma akwai ra'ayin Imam Rabi'a malamin Imam Malik, sannan akwai ra'ayin har ila yau Dawud zahiri. Wannan daga cikin masail ɗin da Ibn Hazm ya saba wa malaminsa ko malamin Zahiriya shine Dawud Zahiri. To nan akwai batu da yawa da malamai da suka ɗauki wannan ra'ayi. Ƙauli na uku wanda suka ce at-tafsil, a rarrabe. Me za a rarrabe? A rarrabe hukuncin ta ƙaƙa. Suka ce idan ya kasance kana cikin gidaje, ban ɗakinka an gine shi da katanga, bayansa gidaje, gefensa gidaje, gabansa duk a kewaye ke da gidaje, to nan ya halatta. Ya halatta ka kalli duk inda za ka kalla, ka kalli alƙibla ka juya mata baya, duk ba matsala. Me hujja? Hadisin Abdullahi dan Umar ya hau kan gidan ƴan uwarsa Hafsa, ya sallam ya kalli alƙibla ya juyawa me. To suka ce kuma in ka samu kanka a daji, sahara, sahari ne, sahara ce fetal, ba abin da ya kare ka da alƙibla, to nan bai halatta mutum ya kalli alƙibla ko juya mata baya. Suka kafa hujja da hadisin Abi Ayyub Ansari. Kaga wannan ya zama jam'u baina alqawlain. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Akwai Abdullahi dan Umar daga cikin su, akwai Imamu Malik da Imamu Shafi'i da wani ra'ayi na Imamu Ahmad bin Hanbal a bisa wannan matsala. Sannan shine wasu ra'ayin jumhur da manyan malamai masu ba da fatawa suna ganin wannan ra'ayi shine al-aswabu, ya fi dacewa kuma a yi aiki da shi. Ra'ayi na uku ko na huɗu shine wanda suka ce wannan hukuncin kawai ga mutanen Madina ne. In baka Madina ba za ka kula da wannan al'amari ba. Ra'ayi na biyar sun suka ce wannan hannun littanzihi, wato akwai karhanci, makaruhi ne. Tunda makaruhi ne kaga bai kai haramci ba kenan, wato ba a so saboda mutum zai a takure. Suka kafa hujja da maganar wa Abi Ayyub Ansari, suka ce wa nastaghfirullah ko wa astaghfirullah, sai wannan harifu sai mu karkace, sannan mu nemi Allah ya gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Kauli na shida ko na bakwai shine suka ce wannan batu mutlaq shi ma ya haɗe da masallacin Makka da Madina har da Baitul Maqdis, duk bai halatta a fuskance su da wannan al'amari ba. To wannan shine a taƙaice game da sabanin malamai akan wannan matsala. Kauli mafi inganci, jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan kana gida mai banɗaki mai gini babu laifi, za ka fuskanta alƙibla ka juya mata baya, ba matsala ce. Amma idan ka tafi dokar daji, fili fetal, sahara, to wannan mutum ya kalli wannan hadisi lallai kada ya kalli alƙibla kuma kada juya mata baya.
Sai kalli inda take ba alƙibla ba, kuma ba wato inda zaka juya mata baya ba. Wannan wallahu alam shine kauli mafi inganci akan wannan matsala. Abu na ƙarshe game da wannan hadisi shine abin da wannan hadisi ke koya mana. Na farko, ya halatta mutum ya hau sauran gida in ba matsala. Kana da sauro a gida, ya halatta ka hau, ba haram ba ne. Bane zai ce maka wani haramun ne ka hau sauran gidanka, sai inda akwai illa. Mecece illa? Zan iya hango gidan wasu, zan iya kallon al'aurar wasu, kuma ana yi. Lokacin da da ake da masallatai, masallaci guda ɗaya ne a unguwa, sai a masa ɗan hasumiya. To duka su gidajen jama'a ne. To sai a gawa ladanin, in ka zo sunna shine in ka zo hayya ala sala kai haka, hayya ala sala, ka jiyo ka kare a nan, ka ɗauko hayya ala sala ka zo ka dire a nan, haka hayya ala fala. To in ka zo dama, in akwai gidajen mutane a nan, to kada kalli dama a bisa lalura. To da in kai haka za ka kalli wata matar tana wanke wanke, in kai hagu za ga wata tana wanki. To me ya kamata kai? Sai wannan suna sai a hakura da ita. Wani malami ko ce in ka ghammid, wato ka rufe idanka, in ka zo za ka kalla sai ka rufe ido, ya kai lada ne ka rufe idanka. To duk saboda hakkin maƙwabtaka. Amma ya halatta mutum ya hau gidansa. Za ka gidajen Larabawa fi yawa suna da sath, sath wato kwanan kwano ba ne, rufin gidan ya kasance a can ake shan iska, ana ake shanya kaya, ake hutawa. Idan ma za a soya abin daɗi, a nan za a soya, sai ya kanshin ya bazu, sai a kasa ganewa wani gida ne. Saboda hakki ne, in ka dafa abin daɗi makwabta suka ci ka ba su. In a ƙasa ne za a gane ƙanshin daga gidan wane ke zuwa, amma in ka hau can sama sai ya baje daga sama. Wannan mace ka aikata, kada ka yi rowa. Daga cikin fa'ida wannan hadisi, ya halatta mutum ya ce da gidan 'yan uwarsa ko gidan ɗan uwansa ce gidansa. Baitin lana au baitina, ba gidansa ba ne, amma saboda 'yan uwarsa ce take mulkin gidan, ya halatta. Sai dai shi ma suka ce in zai jawo rigima, zai jawo husuma. Idan kana cewa gidanku ne, gidanku ne, sannan jama'a za su ɗauka gidanku ne, in mai gidan ya mutu za ka rabu gado, to haga akwai matsala. To bai halatta ka mallaka kanka gidan ɗan uwanka watan da kai baka da gado a ciki. Amma min babi almujawaza, mubalaga ta nuna cewa kai dan uwanka ne, wannan babu laifi ka ce gidan dan uwanka ne amma baka da gado a ciki. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, an sallam shi ma yaqdi hajatahu, an sallam yana biyan bukatarsa. Kada ka ɗauka an sallam baya biyan bukatarsa. An sallam yana cin abinci, yana jin kishirwa, yana jin yunwa, kuma ya ci zai koshi, sallallahu alaihi wasallam. Kuna biyan bukatarsa kamar kowa, amma da ladabin da mu ba ma yi. An sallam yana wanka, yana wanka da Nana Aisha, yana wanka da Nana Hafsa sallam, kuma babu kaya. Kada ka ɗauka wankansa da kaya yake yi, yana wanka babu kaya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya halatta mace matarka ta ga al'aurarka, matarka aka ce, kada ka ce mata wani. Kama ya halatta ka ga al'aurarta. Wannan libasun lakum antum libasun lahun, wannan tsarin shari'a ne. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa an sallam da ya tashi biyan bukatarsa ya fuskanci ƙasar Sham, ya juyawa Ka'aba baya. Dan wannan hadisi baya nuna cewa wato Ka'aba ba ta da kima, ba ta da daraja, sai ya nuna halaccin haka. Wannan shi da taƙaice game da fa'ida ta wannan hadisi. Za mu iya ɗaukar na gaba? Na hadisi na 14, الحديث الرابع عشر، وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوه أو نحوي وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. والعنزة الحربة الصغيرة، والإداوة إناء صغير من جلد. Wannan bayanin baya cikin hadisin. Wal'anazatu alharbatu as-saghira sharhi ne aka yi game da ma'anar kalmar. Malam ce hadisi na 14, wa an Anas, an karbo daga Anas ibn Malik dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce kana Rasulullah sallam yadkhulu al-khala, an sallam ya kasance yana shiga al-khala, ban daki, wajen kebewa, shine al-khala, ma tatakhalla bih aw ma takhli bihi an nafsik aw bi nafsik, Wato gurin da aka buya da kanka, kare kanka. Wato alkhali, almakanul khali, inda babu kowa. Ban daki ba mai zama a cikinsa sai lalura, shi yasa zama makanul khali. Kuma idan ka shiga kai kadai ne, kaga makanul khali ne. In ba kowa ma ba kowa a ciki, makanul khali ne, shine alkhala. Wani suka ce alkhala ma'ana makan ladhi takhla'u thiyabaka, zaka cire tufafinka. Lokacin mutum ya shiga ban daki zai wanka, zai cire tufafinsa. Fa ahmilu ana, in ji ana sake cewa fa ahmilu ana wa gulam, sai ni da wani yaro, ahmilu wa gulamun nahwi, da wani yaro wanda yake ba irin shekara ta ba, madauki mai idawatan. Idawa ita ce wato kamar ƙwarya ta fata, ƙwarya ta fata ya ƙarama, mimma ruwa ne a cikinta, wa anaza, da kuma sanda ko kuma da wani abu kamar ɗan ƙaramin mashi, shine anaza. Fa yasanji bilma asallam, sai ya yi istinja'i, shine ya sa ruwa wajen wanke wannan najasa. Al-istinja'u shine kawar da, gusar da athar an najas, wato ragowar najasa da take jikin alqubul aw dubur. Alqubul shine wajen bawali, ad-dubur shine wajen gayibi. To wannan shine wannan hadisin yake magana akai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 152 da hadisi mai lamba 271. Sannan wannan hadisi hadisi ne mai falala kwai da gaske, wanda idan mun koma bayani za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya insha Allah. To wane ne Anas bin Malik? Anas bin Malik khadimu Rasul sallam, khadimu Rasul sallam, shine mai masa hidima, wato yaransa ne ba bawansa ba ne, mai masa hidima. Abu Hamza Anas bin Malik ibn Nadar ibn Damdam ibn Zaid ibn Haram al-Ansari al-Khazraji. Mahaifiyarsa ta zo da ce sallam lokacin na ɗan shekara 10. Yi an sallam hidima shekara 10, bi ma'ana an sallam ya fi kuna shekara nawa? Shekara 20. Kaga shi ma yaro ne ya fiya. Anas bin Malik ya kasance yana shiga ɗakin ma'aikin sallam, yana masa hidima, ya aike shi ya dawo. Sallam yana zuwa gidan babarsa Ummu Sulaim, wani sa'in ma yana bacci a ɗakinta. Sallam shi yana da bambanci tsakanin ni da kai da ke da su. Annabi sallam Allah ya bashi damar ya keɓance da mace dan ya bata ilimin addini sallam. Amma ni da kai bai halatta ba mu keɓance da mace dan mu bata ilimin addini ko fiqihu, bai halatta ba, ko da katin alqur'ani ne. Sai dai a fili a masallaci inda kowa zai shigo, ko a aji da kowa a wajen. Amma mu shiga ofis ko mu hau kan bishiya, Allah ga misali, inda zai yi, to wannan bai halatta ba. Na sallam shi yana da iko ya wannan, saboda shi daban yake, shi musharri ne, mai kafa shari'a ne. Sannan Anas bin Malik ya kasance yana da hadisai guda 2286, 2286 aka rawaito daga wajensa. Wato daga cikin wa'anda suka fi yawan rawaito hadisan ma'aiki sallam, Anas bin Malik Abu Hamza. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 93. Sallam ya masa addu'a da albarka da yawan iyali. Wani suka ce ‘ya'yansa sun kai 80 wata ruwayar. Sannan Allah wa shi turul umr, tsawon shekaru. Amma ba shine akhirus sahabati mutum ba, ba shine ƙarshen sahabbai wanda suka rasu ba. Abu Tufail Amir ibn Wathila shine akhirus sahabati mautan, wanda Allah ɗauke sa a shekara ta 110, shine kauli mafi inganci. Bi ma'ana Anas ummira, Anas an baya shekaru, ya rayu shekaru masu tsawo. Allah ɗauke sa a garin Basra, hatta kai ana ɗaukan fatawa a wajensa da masail a wajensa. Idan mu koma sharhi game da wannan hadisi, Malik ya ce an Anas bin Malik, daga Anas ibn Malik Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce kana sallam yadkhulu al-khala, an sallam yana shiga khala, shine al-makanu uidda li qada'i al-hawaij, shine al-khala, gurin da aka tanade shi aka shirya shi dan biyan buƙata, shine wajen da zaka yi wanka ko kai bawali. To a da suna bambancewa, in zaka yi babban abin, an gane babban abin ai, to rusu bayan gari ake tafiya, Ba sa haƙa rami saboda sahara ce, ko kuma kana haƙa rami suka cikar da wani mummuƙeƙin dutse, kadaka kadaka ba da za ka saka haƙura. To shi kuma wannan al'amarin ba dama ka bar shi a burbushi, ya dinga mai kenan, ya dinga wari. To yasa idan za a yi shi a tafi bayan gari can wajen sahara, in kai sai ka barbaɗe da mai da yashi, an gama. To amma inda yake an ci gaba, za ka ga suna da banɗakuna har da tafe da gidanka. Alhazai za su baka labari akwai banɗaki tafe da gidanka, na roba ne aka yi shi ko na kwali, ka shiga ka gama biyan buƙatar ka, idan an zo akwai mota ta zuƙe. An samu ci gaba. Asalam yana shiga alkhala, fa ahmilu ana wa gulam. Bai ce fa ahmilu wa gulam ba, ya ce fa ahmilu ana wa gulam. Malaman nawa suke cewa bai halatta ka ce fa ahmilu wa gulam ba, saboda wawu ina wawul afu ce, bai halatta kai goyon suna ba akan fi'ili, idan kai goyon suna akan zamiri marfu'i. Fa ahmilu, sai na ɗauki, ina fa'ilinsa? Zamirin ne mustatir asalan, wato zamiri ne ɓoye asali. Fa ahmilu ana, aktubu ana, waye zai rubuta? Yake rubuta? Ni ne. Wa zai sha? Azhabu. Wane ne zai tafi? Ni. Akulu, zan ci. Waye zai ci? Ni. Shine fa'il. To tunda kuma ka kawo suna a nan, to lallai sai ka bayyana suna, shine damir alfasl, wato damir wanda ke rarrabe a tsakanin fi'ili da suna. Sai ka ce ahmilu ana wa gulam. Lafazin gulam shine yaron da bai kai sinal bulugh ba, ko kuma daga tasowarsa zuwa sinal bulugh shine al-gulam. To amma wani gulam ne? Malamai suka ce Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya fi Anas bin Malik, ya fi shi shekaru. To saboda me aka kira ya kira shi gulam? Isa ya ce gulamun nahwi, ay laysa fi sinni bal bil me, ba to ba dan shekararsa ba ne, sai dai ya kasance gulam ne ta hanyar me ma fata abin da ya kasance, wato kana gulaman, ya kasance yaro ne. Ko kuma fil khidma, ko gulamun ne shi ma yaro ne. Abdullahi dan Mas'ud ya sallam hidima, shi ma ni yaro shi yaro. Amma bai kamata ba ana sai kira Abdullahi dan Mas'ud da ce masa gulam, saboda ya girme shi, ya haura shekara 15, ya haura sunnul bulu. Suka ce ya ce masa gulaman ne nahwi, wato saboda shi ma ya shiga cikin tsarin hidima, yana asalam hidima. Fa ahmilu, sai na ɗauki idawatan. Idawatan mai ce? Ina'un saghir min jil, ita ce ƙwarya ya karama wacce take an yi ta da fata. Lokacin ba a samu itatuwa, ba su da itatuwa a can har da za a yi a samu bishiya a sare ta a yi ƙwarya ta katako alal misali, ko duma, ba su da duma, sai ba ta fitowa sai gurin da ke akwai ruwan sama, can ku babu ruwan sama. Min ma'in, min malamai suka ce bayaniya ce, zai iya cewa idawata ma'in, idawata ma'in, ƙwaryar ruwa. Amma ce idawatan min ma, suka ce ma bayaniya ce don ya bayani akan me ake nufi, wato ruwa ne. Ma na imma lil shurbi au lil haja, imma na sha ne ko kuma biyan buƙata. Wa anaza, anaza ba anza ba, saboda anza ita ce kamar akuya, saboda kayi sukuni akan nun. Anaza da fatha akan nun ita ce me dan sanda dan ƙarami wanda bai kai mashi ba, wanda kansa yana da tsini, shine anaza. Ko suka ce asan saghir, sanda dan ƙarami, sai suka tawo masa da shi. Fa yastanji bil ma, sai sallam sai istinja'i da ruwa. Mai istinja'i shine kauda najasa ta hanyar wankewa da ruwa. To a bisa wankewa da ruwan nan aka samu saɓanin malamai mai ɗimbin yawa. Na farko, wankewa da ruwa abu ne mai falala kwai da gaske. To amma wasu daga cikin sahabbai ba su cika wankewa da ruwa ba. Dalili na farko shine liqillatil ma, ba su da ruwa da yawa a can. Sai ga duk gari gabaki ɗaya rijiya ɗaya ce, sai an bi layi, ko ka ɗiba yau yau da na gobe, gobe ba sai ka je ba, gobe su je su ɗiba, haka ake. Sannan wani suna da ra'ayin ba sai ka amfani da ruwan nan ba. Aka tambayi Huzaifa bin Yamani, shin mutum zai amfani da ruwa wajen wanke bukatarsa? Ya ce a hannuna sai zama akwai najasa kenan, saboda idan ka zo ka taba da ruwa hannunka kayan mubasharar taba wajen.
Hannun ya taba directly, ya taba me? Najasar. In bawali ne ya taba bawali, in gaidi ya taba gaidi. Amma in ka samu dutse ba, kai ka taba dutsen ne ya taba, ka sa dutse ɗaya, biyu, uku, ka iya karawa har sai ka gama, saboda wani ukun ba bai isa ba. Mai irin ɗan shekarun nan wanda bawulinsa ba ya tsaya, in ka sa ɗaya, biyu, uku, sai ga ya sake fitowa, to ƙaro har sai bawuli ya tsaya. Wani ga'idin shi ma in ka sa shi ka toshe ka toshe, Allah kiyaye, sai ga bai kare ba, sai ka sake karowa. Yasa malamai suka ce aqallu shay thalatha, mafi karanci ka amfani istijmar da guda uku. To abin da ya haura zaka iya yin sa insha Allah dan kaza alhaja. To wanne ne mafi inganci? Nafi bin Nafi, wato Maula Ibn Umar, malam Imam Malik. Imam Malik shi ma ya ce makruhi ne ka amfani da ruwa wajen Imam Malik. Me yasa? Saboda ruwayar Nafi daga Ibn Umar yana magana akan Abdullahi dan Umar baya amfani da ruwa wajen gogewa. Amma kuma ga hadisi na Anas, sannan hadisai ingantattu ba wa'annan sun tabbata sallam yana amfani da ruwa wajen qada al-haja. To amma wasu sun fi amfani, sun fi ganin cewa ya fi dacewa ka amfani da dutse saboda ya fi biyan buƙata. To idan za mu haɗa sai mu gani mai malamai suka faɗa game da aljawaz wal afdaliya. Duk wanda zaka duba ka gan shi a ciki, inda za a ɗauko maka ruwa, a ɗauko maka dutse, duk ya halatta ka amfani da su. Ya halatta ka amfani da dutse ka sa ruwa, wannan mujma'un alai, an sami ijma'i a kansa. Imam Nawawi yake ba da labari, ya ce duk waɗanda suke malamai a imma na amsar da waɗanda suke ba da fatawa sun haɗa kan cewa mafi falala ka sa dutse farko, sannan kuma ka sa ruwa, ka haɗa abubuwa guda biyu, al-istinja'u wal istijmar. To sai aka zo kuma idan ya kasance ɗaya ka samu, ya halatta ka amfani da ɗaya, kuma ɗayan bai, in ka samu ɗayan bai halatta ka kawo shi ba. Alga misali, mutum ya zo inda babu ruwa sai ya goge da dutse, ko kuma ka goge da irin tishu, ko kuma irin wato toilet paper ɗin nan. Toilet paper ta shiga ciki muddin ba raus ba ne, ba kashi ba ne, ba azum ba ne, ba kashi ba. Halatta ka amfani da kashi ba wajen gogewa, ya halatta ka amfani da najasa wajen gogewa. Najasa da goge najasa an yi ba kenan, mutum ya ɗauki najasa dora kansa. To za ka yi amfani da katako, za ka yi amfani da wani abin da yan shifu yana zai goge, zai nannashi, in ji Bahaushe, wato zai ciccire ragowar ruwan. Amma in ka ɗauki roba, roba ba ta goge ba, saboda roba tana nan, in ka sa a wajen akwai ragowar ruwa dan shi. To ka sa abin da zai goge. Bai halatta kuma ka ɗauki ƙasa ka bula ba, saboda zai isa maka wata cuta, akwai cuta, akwai darar, ba ka san me za ka ɗebo a cikin cutar. To sai suka ce idan ka ɗauki dutse ka biya buƙata, sai ka zo gari sai ka tadda ruwa, bai halatta kuma ka ce sai ka sake sa ruwa ba, sai dai idan akwai matsala, sai dai in ka ji akwai ragowar najasa, to ya halatta ka sake wankewa. To haka idan ka amfani da ruwa, bai halatta kuma in ka zo ka dutse ba ka ce za ka ɗauki dutse shi ma ka sa shi. Amma al'afdal tsakanin inga ga ruwa nan ga kuma dutse, za a baka zaɓi, al'afdal ka ɗauki mai alma. Sai ce alma'u naqiyyun, ma mai tsafta ne, mai tsaftacewa ne, ya fi dutse, aikin ruwa ya fi na dutse. Kuma haka ne, za ka in kai amfani da tabbas za ka wanke, za ka wanke, za ka wanke. Amma dutse kuwa sai ka sa uku, huɗu, biyar, shida sun kare kuma akwai raguwa. Amma ruwa sai ya goge komai gaba ki ɗaya. Da na Aisha take gaya mata ko Ansarawa, take cewa ku gaya mazajen ku su dinga amfani da ruwa. Wanda daga cikin hujjojin da suka cewa lallai amfani da ruwa ya fi amfani da dutse kenan. Ka gaya musu dinga amfani da ruwa, saboda muna jin kunya mu gaya musu. Matan suna jin kunya su miji ya zo rigarsa ko wandonsa ko zaninsa, yake suna sa zani. Tsara minti 3 mun kusa gama insha Allah. Sai ga a cikin zanin akwai ragowar ruwa-ruwa na bayan gida, kuma kaɗan ne wanda za ga fan ɗinsu babu ragowar, musamman lokacin da ake fama da basir ya yi yawa, shan zaƙi, cin yaji, shan maiko, sai ga mutum basir da kama shi kuma ruwa yana ɗaga daga dubarsa. Haɗari ne wannan. Yasa za ga malaman fiqh sun suna cewa lallai in za ka yi alwala ka je ka mai tsarki, saboda an san in ka yi biyan buƙata da dutse baya goguwa.
Tsarkin nan ba kawai gaba zaka sa ruwa ba, har da baya. Haka lalle mutum zai tsarki shiga ban daki, kada ya buɗe mana al'aurarsa a bayan katanga ya ce tsarki yake. Wannan ba tsarki ba ne. To dan muka dawo game da fa'ida na wannan hadisi kafin lokaci ya cika, cewa a zamanin ma'aikin sallam akwai alkhala, akwai ban daki zamanin ma'aikin sallam, akwai almirhad. Sallallahu sallam yana shiga ban daki, balantana a samu wani dan tare zaune tsaye ce shiga ban daki haramun ne, ba wani haramun. Sallam ya shiga ban daki, duk qaza alhaja ne. Sawan ban daki na zamani ne, an masa kwalliya, an sa masa abin zama mai kyau da abin ruwan ma sai ka kai hannunka ruwan zai fito, baka buƙatar dannawa, sai ka yi haka sai ruwa fito, in ka janye ya janye shi ma. Sawa'un ban ɗakin an haɗa shi da wajen wanka ko ba a haɗa shi da wajen wanka ba, duk mutum ya halatta shiga wannan guri. Inda kawai malamai suka ce bai halatta ba, inda aka samu wasu Laraba suna yi gurin zaman kansa na zinariya ne, wannan bai halatta ba, wannan almubazzaranci ne, la tubazzir tabzira, kuma israfi ne. Suka ce israfi shine Allah ya baka abu fawqal haja kuma ka ci gaba da amfani da shi. Allah ya kiyashe mu. Fa'ida ta biyu, ya halatta mutum na biyan bukatarsa ya yi magana, a kawo masa kaza idan yana buƙata, lil haja, wajen buƙata. Kamar kana ban daki wani ya kwankwasa ƙofa kwan kwan kwan, kuma akwai buƙata, zai kawo maka bakan leda ko kuɗi ko wani saƙon mai muhimmanci. In ma kai gyaran murya a san kana ciki ko kai magana, ina fitowa, ina uzuri, ya halatta. Ma a sallam ya je wani je yana biyan bukatarsa, ya ce a kawo masa dutse, sai aka masa dutse guda biyu da raus. A sallam sai yarda raus ɗin kashin, wata ruwayar azum ya yarda su, ya ce a ƙaro masa wani dutsen. A ga halatta kana biyan buƙata kai magana dan haja, dan biyan buƙata. Sannan ya halatta mutane biyu su maka hidima a lokacin. Ya ce ana wa gulamun nahwi, ana gulamu bi kenan. Sannan ya halatta kai amfani da kofi ko ƙwarya ta roba wacce aka jeme ta wajen biyan buƙata, ruwanta mai tsarki ne, ba haram ba ne. Sana sallam ya yi istinja'i da ruwa, alama cewa ya halatta kai istinja'i da ruwa, kuma shine al'afdalu, mafi kyau. In ka hada kuma istinja'i da istijmari, ka hada abubuwa da yawa. Ina ganin za mu tsaya ne insha Allah. Sati mai zuwa ma ɗauki hadisi na 15 da 16. In tsayin da akwai tambaya ɗauko biyu sai a yi. Na'am.
Mutum ne yana tafiya.
Mutum me?
Mutum ne yana tafiya.
Na'am.
Sai ya ji ana kiran sallah. Yana so kuma ya zagaya, bai samu gurin da zai zagaya ba.
Mene?
Yana so ya zagaya.
To.
Amma bai samu gurin da zai zagaya ba.
Na'am.
Amma zai iya yin sallar ko kuma dole sai ya zagaya, amma yana ji a jikinsa zai iya yi?
Sai tambaya.
A ya tambaya babu.
A masallacin ba wajen zagayawa?
Babu, bai samu gurin da zai iya zagaya ba.
Sai fita a guje ya bayan gari, ko ba haka ba? Tayyib, ana iya samun mutum ya zo unguwa babu ban ɗaki. Akwai mutanen da ake tambaya, kamar gida wanda yake akwai mai gidan, kana da buƙata, matafiyi ne kai, to akwai mutanen kirki za su iya baka wannan guri, za su iya baka ban ɗakin su, ko ka samu ɗakin samari wanda suke ƙofar gida akwai ban ɗakin su, sai ka nema irin wannan. Amma sallam ya hana mutum wato yusalli la tusalli wa an tudafi al akhbathain, kada ka yi sallah kana yaƙi da abubuwa guda biyu, kana jin bauli ko kana jin gayaɗi, ka matsu, kana ɗaga kafa da kyar, kana mammatsa da kyar, tafiya sujuda a mammatse, tafiya, to wannan babu daɗi, babu daɗi, babu nutsuwa. In babu nutsuwa babu sallah. In kana so ka samu nutsuwa a cikin sallah, to lallai ka bawli, mutum ya bawli ya gaya ɗinsa, fito fresh. To ni shawara ta, in dai wannan labarin naka, in dai mutum babu banɗaki a unguwar, na san da wuya, to amma dai ya ƙoƙari tambayi magidanta, za su bashi insha Allah. Na gode, barakallahu fika. Na.
Wannan kamar dutsen ɗaya in ka samu ka yi da dutsen, za ka riƙa ajiye shi ne?
Idan me? Idan me?
Dutse da za a yi tsarki da shi.
Na. Na.
In ka samu dutsen guda ɗaya, biyu, uku, idan ka yi da su a banɗaki, za ka na ajiye su ne kana yi da su ko kuma za ka na ɗebowa ne kullum za ka na tafiya?
Na.
Na wannan tambaya ce mai kyau, saboda shi dutsen ka an yi amfani da shi wajen najasa, haga aikinsa ya lalace, ka bar shi ma najasa ce a fili. To akwai irin banɗakin nan mai rami, sai ka zuba ciki, sai ka saka ci. To asali ma duwatsun ba a cika kawo su gida ba, a ina ake kawo su? Bayan gari. Mutum yana tafiya ya ji bawali sai ya ratse, sai ya samu duwatsun su biya buƙata, sai ya bar su a nan, shikenan. To amma idan ka ce za ka kawo shi irin wannan banɗakin namu na gargajiya mai rami, ka dinga zindama tsakuwa yau biyu, shekara 2, shekara 5, sai ta cika, ko ba haka ba? To kuma abin ya zama akwai wannan kenan tana garuwa. To amma inda ake nufi za ka amfani da duwatsu gaskiya bayan gari ne, inda babu ruwa suka amfani da shi al'aula. Amma ka ce za ka yi sunna ka haɗa dutse ka sa ruwa, ya yi sallam yana yi, yana yi. Na.
Kamar karatu da aka ce ba za ka keɓance ba, kamar inda akwai baya so a sani, mace ba ta so a sani tana haka, ko kuma irin ba gidansa ce, ko dai wani abu ne haka da ya faru da ya kamata kamar uzuri zai iya ko kuma dai duka biyar ya
Idan ba ta so a sani ka aure ta, shi kenan.
Kamar ko musulma ce, ka san wasu suna jin kunya irin a ce ana koya musu karatu ko wani abu haka.
Kamar hajiya kenan. Hajiya da yaranta. Wannan akwai hadari, akwai hadari wallahi. Sai karatun ba inda zai je. Wato shi ana so malami ya zama babba akan wanda yake koyarwa.
Eh, kamar ai kai ɗin za a zo, amma kuma ba makaranta ba ne, ba masallaci ba ne.
Ɗakin ka ne?
A'a.
To ina za a zo?
Kuma inda kake kana aiki.
To, ko kanti ko shago? Idan shago ne ba matsala. Idan shago ne mai kiosk haka inda zaka zuro kanka, ita tana waje ba matsala. Amma ta shigo ciki ta zauna a ƙasa wanda ba wanda ya san wa yake ƙasa, akwai hadari, akwai hadari. Kuma me yasa sai kai ta je islamiyya ta ba da kuɗin Laraba mana akwai mata. Wannan shubha ce, akwai hadari. Shaɗan zai zo ko da matar da zaka aura ce, kada shaɗan ya ce ai matar da zan aura ce ni fi dacewa na koya mata, kai ka fi dacewa koya mata, amma ta zo aji. Ko ka je gidansu ka kannanta su shiga layi, a kauda fitina, a kauda shubhar shaɗan, za ga ya fi albarka ma. Amma inda aka keɓe yan nan to sai ga an yi abin da ba su. Allah kiyaye. Barakallahu fiku. Na'am.
To an ce a bayani kamar yadda kake ɗazu, kamar mutum yanzu kamar mutum zai yayi bawali haka ya amfani da duwatsu, to ba inda yake ɗin ba ruwa haka, to kuma hannunsa ya taɓa wannan najasar, to ya kenan?
Shi ya bari ya taba. Mutum ya zo ya biya buƙatar sa bawali ko gayaɗi, da mutum ya zama yana tsantseni yana kulawa. Me kai hannunka wajen? Me kai hannunka wajen? To tunda hannunsa ya taba sai ƙoƙari ya samu ƙasa. Ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Ƙasa matsarkaka ce, tana tsarkake abu. Sai samu yashi ya barbada hannunsa ya wanke. Idan mutum yana tafiya kamar mata suna da hijabi har ƙasa ko riga har ƙasa tana jan ƙasa, idan ta biyo inda yake akwai najasa tufafin ya goga, sannan ta cigaba tafiyarta ya goge ƙasa, shikenan ƙasar ta tsarkake wannan najasa, ba sai an wanke ba. To idan mutum hannunsa ya taɓa ya samu yashi ko ƙasa ya wanke da shi. To ina jin wannan yayi in dai babu ruwa. In ko da ruwa aula ya samu ruwa. Shi yasa malamai suka ce alma'u naqi yunqi, wato shi ruwa yana tsarkakewa yana tsaftacewa. Insha Allah. Ina fata na.
Idan mutum ya yi tsarki ya yi bawali, shin zai goge da hannun dama ne, zai riƙe da hannun dama sannan ya goge, ko kuma zai riƙe da
Ahsan, wannan ma tambaya ce mai kyau. Idan mutum ya zo istijmar amfani da dutse, da me zai wanki, da me zai goge, da hannun dama ko da hannun hagu? Da hannun hagu. Sai ya sa riƙe hannunsa da in dutsen yana ɗauko ya bawa na hagu, tunda aikinsa ne shi mai aiki ya zo. Sai goge da shi, ya sake ɗaukowa ya sake miƙa masa mai aikinsa har sau uku. Idan akwai duwar wasu sannan kuma wajen bai gogu yadda ake so ba, sai ƙara. Fama fawq, har sai ya ga wajen nan ya tsaftatu. Ko da bawali ne, akwai wanda bawalin sai ke da matsala, yana da matsalar sanyi, bawalin sai dinga tsayawa, sai ka motsa sai ya fito.
A'a, wannan ka tsaya har sai ya tsaya cak. To da idan mutum bai hankali ba ya bari yana miƙe ya daga, bai da alwala, bai da sallah. Kuma akwai azaba mai raɗaɗi Allah ya tanade ta ga mutumin da yake la yastatiru min bawli, baya neman wato katanga kare kansa game da bawlinsa. Mutumin da ya tsuguna tsil, ya tsuguna fif ya miƙe, wannan yana ya yi kansa hasara. Ko da musulmi ne, ko da babban shehi ne yake wannan, sai ya masa azabar wannan bawalin. Shi sa cikin musulmi akwai wanda za a masa azaba bisa irin ɗabi'arsa. Allah ka mana afuwa. Na طيب, za mu tsaya nan insha Allah sai sati mai zuwa. Aqulu qawli hadha wa.